أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya. Marasa lafiyan mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa zaran mun ɗora. Yan uwa masu albarka, insha Allah ta'ala za mu tashi a topic na wato 17, wato fawaid zait raihan wa kayfiyati istikhdam wa adrarihi fil jism, wato amfanin wato man raihan da kuma yadda za a yi amfani da shi da kuma illolin da yake haddasawa idan ba a yi amfani da shi ba ta hanyar da ta dace. Shi ma yana da wato fa'idoji da yawa. Za mu duba yiwuwar mu kasa maudu'in gida uku zuwa gida biyu. Lizait raihan fawaidin kathira, nadhkuru minha ma yali. Wato zaitu raihan yana da illoli, yana da fa'idoji, afwan yan uwa masu albarka, yana da fa'idoji masu yawa. Za mu ambaci kaɗan daga ciki. Na farko, inayatu bil jildi wa shir. Idan ana amfani da man wato raihan, yana taimakawa wajen kula da fata da kuma abin da ya shafi gashi. Na biyu, takhafifa a'radul bardi. Yana sauƙaƙa abin da ya shafi wato bujuro da sanyi, wato za a ga wani ko ya iska ya kaɗa shi, ko ya iska ya kaɗa ta, za ta ji sanyi a jikinta. Na uku, takhfifa a'radur rabu. Yana sauƙaƙawa abin da ya shafi wato yawan wato bujurowar asma ga mai asma. Na huɗu, takhfifu alamu kasida'i wal juruh wal huruf. Wato yana sauƙaƙa abin da ya shafi yawan jin zafi a rauni, ko abin da ya shafi wato ciwon kai, ko kuma raunin shi kansa, ko kuma abin da ya shafi ƙuna. Na biyar, yu'aliju mashakil bashara mislu hubbu shabab. Yana taimakawa abin da ya shafi matsalolin fata, misali abin da ya shafi wato pimples ɗin matasa maza da mata. Na shida, yu'aliju ihtibasil bawl. Yana taimakawa wajen abin da ya shafi wato tsarewar wato fitsari, kaga mutum ya kasa yin fitsari, ko kuma in zai fitsarin sai ya ji zafi. Na bakwai, yuharibu fitriyati wal bacteria. Yana taimakawa abin da ya shafi yaƙar wato wasu ƙuraje ko wasu cutuka a fata da abin da ya shafi bacteria. Na takwas, yu'aliju tahabatul uzun. Yana taimakawa abin da ya shafi matsalolin kunne. Na tara, tahsini sihhatul fami wal asnan. Yana kyautata, yana gyara, yana sanya baki ƙanshi da kuma haƙora. Na 10, muharibu mardus sartan. Yana yaƙar abin da ya shafi wato kansa da duk wata nau'in kansa da izinin Allah. Na 11, tahsini wa muqawwati dishir. Yana kyautata, yana kuma gyara, ƙarfafa abin da ya shafi wato gashin 'ya'ya mata. Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne a taƙaice abin da ya shafi wato fa'idojin man raihan. Insha Allahu ta'ala, mako mai zuwa za mu magana akan yadda za a yi amfani da shi, kuma za mu ɗauki cuta ɗaya ko biyu, wala Allah ya danganta da yanayi na lokaci, sannan mu bayani da kuma ya illolin da yake haifarwa da izinin Allah. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.